وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 11 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan uku shekarar miladiya, shekarar bature ta 2024. Wannan shine darasi na 386 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya. Darul Hadithi Salafiya makaranta ce da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A yau za mu tashi kan aya ta 51 a cikin Suratul Ma'ida. Bi Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. A cikin wannan aya mai lamba ta 51 a Suratul Ma'ida, Allah Maɗaukakin sarki kira yake zuwa ga mumine masu imani da cewa lallai kada su riƙi Yahudu, kada su riƙi Nasara a matsayin masoya, a matsayin waɗanda za su riƙa taimakawa.
Allah Maɗaukakin sarki ya hana muminai su riƙi kafirai a matsayin masoya, a matsayin majibinta al'amura waɗanda za su riƙa taimakawa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa, kada ku riƙi nasara, wato kiristoci kenan, kada ku riƙe su a matsayin auliya, a matsayin masoya, kada ku riƙe su a matsayin mataimaka waɗanda za ku riƙa taimakawa akan aƙidarsu da addininsu da abin da ya shafi al'adunsu da salo irin na rayuwarsu. Kada ku taimake su akan aƙidarsu, kada ku taimake su akan addininsu, kada ku riƙe su a matsayin waɗanda za ku taimakawa, kada ku jibinci lamarinsu, wato kada ku riƙe su a matsayin mataimaka. Ai la tattakhiduhum ansaran wa hulafa, ai la tuwaluhum bin nusrati wal mahabba. Kada ku riƙe su, kada ku so su, kada ku taimake su. Ba'dhum awliya'u ba'dhin. Allah ya ce sashen su, su Yahudu da Nasara, sashen su masoya sashe ne, sashen su masu taimakawa sashe ne. Wato tsakanin Yahudu ya su ya su masu taimakawa junansu ne akan addininsu da aƙidarsu. Hakanan a tsakankanin Nasara masu taimakawa kansu ne da junansu akan aƙidarsu da addininsu. To hakanan idan Yahudu da Nasara sun haɗu wurin faɗa da masu imani, wurin faɗa da muminai, faɗa da addinin musulunci, to sashen su masu taimakawa sashe ne. Ba'dhum awliya'u ba'dhin wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce cikin ku wanda duk ya jibinci al'amarinsu, cikin ku ku muminai wanda duk ya so su ya taimake su, fa innahu minhum, to lallai shi yana cikinsu, yana cikinsu a nan duniya kuma yana cikinsu a lahira. Ma'ana wanda duk ya jibinci al'amarin Yahudu da Nasara, wanda duk ya shiga cikinsu ya taimake su akan aƙidarsu da addininsu na kafirci da kiran Allah, wato kirawa Allah kishiya, ya taimake su akan aƙidarsu, ya ba su goyon baya, ya riƙe su a matsayin masoya, ya ƙyale ‘yan uwansa masu imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa innahu minhum, to lallai shi yana daga cikinsu. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lallai Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Wannan aya a cikin tahani Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa muminai dangane da kada su ƙaunaci Yahudu da Nasara, saboda su Yahudu da Nasara maƙiyan addini ne kuma maƙiya musulmi ne, ma'ana suna ƙin musulunci, suna ƙin musulmi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana cewa wanda duk ya jibinci al'amarinsu, ya so su, ya ƙaunace su, to lallai yana tare da su, yana cikinsu. Hadisi ya zo a cikin tafsirin Ibnu Abi Hatim da isnadi wanda yake kyakkyawa daga Iyad, Allah Maɗaukakin sarki masa rahma, ya ce lallai anna Umar radiyallahu anhu amara Aba Musa al-Ash'ari an yarfa'a ilaihi ma akhadha wa ma a'ta fi adimin wahidin. A lokacin da Sayyidina Umar yana khalifan musulmi, sai ya umarci ɗaya daga cikin gwamnoninsa waɗanda ya naɗa ya wakilta, shine sahabi Abu Musa al-Ash'ari, cewa da ya rubuto masa, ya gabatar masa duk abin da aka karɓa da abin da aka shigar, wanda aka samu da wanda aka shigar, aka raba wa mutane, bayanan haka ya shigar masa shi a cikin kundi guda, wato ya rubuto ya aiko masa, ya ba shi report. Wa kana lahu katibun nasrani, sahabi Abu Musa ya kasance yana da wani sakatare, Mai yi masa rubutu, mai rubutawa a madadinsa, wanda yake ba musulmi ba ne, kirista ne. Farafa ilaihi dhalik, to sai ya sa aka rubuta wa Sayyidina Umar, ya aika masa. Fa'ajiba Umaru, to wannan abu da report da aka tura Sayyidina Umar, sai abin ya burge shi, ya ba shi sha'awa. Wa qala, sai Sayyidina Umar ya ce: inna hadha la hafiyun, lallai kai da aka aiko a matsayin sakatare wanda ka rubuce wannan report aka aiko ka da shi, lallai kana da kiyayewa, kana da kulawa. Hal anta qari'un lana kitaban fil masjid ja'a min sham? Shin wannan takarda ko wannan report da muka aika Abu Musa ya aiko mana da shi daga ƙasar Sham, shin ka iya karanta mana shi a masallaci? Ma'ana a taro a masallaci ka karanta report ɗin da aka rubuto aka aiko ka da shi. Faƙala innahu la yastati. Sahabi Abu Musa sai ce ai wannan ɗan aiki ba zai iya karanta ba, zai iya ba. Faƙala Umar, Umar sai ce zai shigo masallaci ba, ba zai iya ba. A junubun huwa, janaba ce ta same shi? Qala la, bal nasrani, ai ba janaba ce ta same shi ba ta sa ba zai iya shigowa masallaci ba, a ai kirista ne, ba musulmi ba ne. Iyadu ya ce fantaharani, wato Abu Musa ya ce fantaharani Umar, Umar sai daka mun tsawa, wa daraba fakhiri, yadda ki cinyata. Thumma yaqulu, sai wato Sayyidina Umar ya ce akhriju, ku fitar da wannan mutum, ku kore shi, ku fitar da shi. Thumma qara'a, sai Umar ya karanta wannan aya: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi yahudu da nasara a matsayin waliyai, a matsayin masoya, a matsayin na jiki da za ku matso da su su san sirrinku, a matsayin sakatarori, a matsayin waɗanda za ku jibinci lamarinsu. Umar ya karanta wa sahabi Abu Musa wannan aya. Wato kaga Umar yana ganin cewa lallai wannan aya da dukkan musulmi take cewa kada musulmi ya riƙi wanda ba musulmi ba a matsayin majibincin al'amari, a matsayin masoyi, a matsayin wanda zai ja shi jika ya fifita shi akan ɗan uwansa musulmi. Malamai suka ce akwai lafazin da ya zo a cikin Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, wanda wannan riwaya har ma sahabi Abu Musa, Allah ya kara masa yarda, ya nemi uzuri da ya gabatar wa Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattab. Ya ce wa Sayyidina Umar: wallahi ma tawallaituhu, ya ce wallahi ma tawallaituhu, wallahi ya kai Sayyidina Umar sarkin muminai, wallahi ban jibinci al'amarinsa ba. Tunda ai Sayyidina Umar ya kafa mushi hujja da wannan aya, kada ku riƙe su a matsayin masoya, waliyai da za ku jibinta lamarinku a hannunsu. To shine Abu Musa yake ƙoƙarin ba da uzuri, ya ce wallahi ma tawallaitu, ya ce wallahi ban jibinci lamarinsa ba, wa inna ma kana yaktub, sakatare kawai yake, yana rubutu ne kawai yake, faɗi ake na rubutawa, inna ma kana yaktubu, rubutu kawai fa yake. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce amma wajadta fi ahli al-islam man yaktub, kai cikin musulmi baka samu wanda ya iya rubutu ba ne da zaka riƙe shi a matsayin sakatare? Sayyidina Umar ya ce la tudnihim, la tudnihim id aqsahum Allah, kada ka kusanto su tunda Allah ya nisanta su. Wala ta'minhum id khawwanahum Allah, kada ka amintu da su tunda Allah ya nuna cewa su maha'inta ne. Wala tu'izhum, kada ka ɗaukaka su, id adallahum Allah, tunda Allah ya ƙasƙantar da su. Dan me za ka riƙi wanda ba musulmi ba a matsayin sakatarenka? Sayyidina Umar sai ya hujja da wannan ayar akan Man'u istiktabi dhimmi, wato wanda ba musulmi ba, ko da kafirin amana ne, bai halatta a riƙe shi a matsayin sakatare ba, bai halatta a ja shi a jika a bashi wani matsayi ko mukami ba, bai halatta a yi exposing sirrin musulmi ya zuwa gare shi ba, bai halatta ya zama shi ne sakataren ku, shi ke tattara muku kaza, shi ke muku bayanai, shi ke shirya muku kaza. A'a, sai ku nemi irin mai wannan aikin a cikin 'yan uwanku musulmi. Shi ne ma'anar la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riki Yahudu da Nasara a matsayin wali. Don haka malamai suka ce Sayyidina Umar istadalla Umar bil ayati ala man istiktabi adh-dhimmi. Sayyidina Umar ya hujja da wannan ayar akan bai halatta a riki wanda yake kafirin amana a matsayin wato sakatare ba. Wattikhadhihi amilan fi shay'in min umuri muslimin, sannan bai halatta a riƙi wanda ba musulmi ba a naɗa shi, a jagorantar da shi ko a saka shi a cikin wani al'amari daga cikin al'amuran musulmi. Bai halatta a ɗauke shi a saka shi a cikin kwamitin ginin masallaci ba, bai halatta a ɗauke shi a saka shi a kwamitin marayu ba, bai halatta a ɗauke shi a saka shi a cikin kwamiti na tattara wani abu ko wasu bayanai na musulmi ba. Bai halatta a ɗauki wanda ba musulmi ba ku ɗauke shi a matsayin injiniya ko yi muku installing software ko kuma wasu abubuwa na na'urorin zamani. Tunda yanzu ta kai ana ɗaukar waɗanda ba musulmi ba irin waɗannan ayyuka na abin da ya shafi social media expert da abubuwan da suka shafi waɗannan harkoki na fasahohi na zamani. Tun da dai akwai musulmi, to kada a ɗauki wanda ba musulmi ba a madadin wanda yake wato asalin musulmi. Wato shi ne la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Don haka kun gina masallaci, za ku kafa na'urori, za a yi installing softwares, za a sa CCTV cameras, za a yi kaza, za a yi kaza. To kada ku tafi ku je ku ɗauko wato wanda ba musulmi ba ya zo yi muku, ko kuma za ku yi establishing wato database ko kuma wani website kuke so ku yi, to kada ku baiwa wanda ba musulmi ba dama, saboda lallai zai samu access zuwa ga bayananku, zai san sirrinku, zai san kazanku. Kada a ce to ai ƙira ce kawai kenan. Duk abin da ya jibinci al'amarinku kada ku jibinta wanda ba musulmi ba a kai. Mun yi dogon bayanai dangane da haka a ƙarƙashin ayoyin suratu Ali Imran, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: la yattakhidhul mu'minuna al-kafirin awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay' illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allah nafsa. Da ayar cikin dai Ali Imran can cikinta inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakathu وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi masoya na kusa, majibinta al'amura, abokan shawara daga waɗanda ba cikinku suke ba. La tattakhidhu bitanatan, wato bitanatan ɗin su ne waɗanda za ku ja su a jika, ku sanar da su sirrinku, ku nuna musu manufarku, ku nuna musu inda kuke da inda kuka taso da inda za ku je. Kada ku riƙi waɗanda ba cikinku suke ba a matsayin bitana. A cikin hadisi annabi ya ce sauran mutane na nesa ne, mutanen Madina su ne na kusa, wato su ne na jiki.
Na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bitana ɗin, kada ka riki wanda yake ba a cikin ku yake ba musulmi a matsayin bitana. Allah ya ce la ya'lunakum khabalan, in dai game da wata barna ce da wani abu wanda yake na makirci da kisan kai da yaƙi da makirci, to waɗannan kafiran ba sa sassauta muku. La ya'lunakum khabala waddu ma anittum. Allah ya ce su waɗannan kafiran suna so ku sha wuya, suna so ku shiga cikin tsanani, suna so ku kuntata. Waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim, ƙiyayyar ku ta bayyana akan bakunansu. Allah ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, wacce suka ɓoye ƙiyayyar ku da suka ɓoye a cikin zukatansu ta fi girma fiye da wacce ta bayyana akan bakunansu. Allah ya ce qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun, mun yi muku bayanin ayoyi in har kun kasance masu hankali. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Allah ya ce ga kunan ku ɗin nan ku ne kuke son su, ku kuke ƙaunar su, ku ne kuke iya jibintar al'amarinsu, wala yuhibbunakum, su ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku ne kuke imani da dukkan littattafan da Allah ya sauka. Wa idza laqukum qalu amanna, in sun haɗu da ku sai su yi muku yaƙe su ce ai mu ma mun yi imani. Wa idza khalau, idan suka keɓe yasu yasu kafirai, addu alaikumul anamila min al-ghayz, sai su ciza yatsa, su ciza yatsa, kaito ina ma dai sun samu dama akan ku sun karkashe ku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah alimun bi dhati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukata, duk abin da suka ɓoye na ƙinku yana sane da shi, gashi yana bayyana muku ku masu imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da siffanta mana su ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan alheri ya same ku sai su ji zafi su ji haushi. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, idan wani mummunan abu wani bala'i ya afko muku sai su yi farin ciki. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadhirkum kaiduhum shay'a inna Allah bima ya'maluna muhit. Waɗannan ayoyin da su da makamantansu mun yi cikakken bayani dangane da abin da ya shafi rashin halaccin ƙaunar kafirai, rashin halaccin jibintan al'amarin Yahudu da Nasara, waɗanda su ne Yahudawan yau, waɗanda su ne Kiristocin yau, a ko'ina suke a rayuwa, a ko'ina suke a duniya. Malamai suka ce a cikin wannan ayar an hana musulmi kada ya kusanci kafirai, kada ya aƙidantu da aƙidarsu, kada ya so su, kada ya ƙaunace su, kada ya so addininsu, kada ya ƙaunaci al'adarsu, kada ya so ɗabi'unsu da yanayi na shiga da rayuwarsu, kada ya taimake su akan kafirci, kuma kada ya taimake su akan faɗa da ɗan ‘yan uwan shi musulmi, sannan kada ya nemi taimako a wurinsu, sannan kada ya jibinta lamarinsa a hannunsu daga cikin lamuran musulmi, sannan kada ya riƙe su a matsayin abokan sirri, abokan shawara, kada ya riƙe su ya ƙyale ‘yan uwan shi muminai, kada ya musu ɗa'a, kada ya kusanto su zuwa gare shi. Don haka malamai suka ce wannan ayar a cikinta akwai gamamman hani, wato hani wanda yake gamamme game da duk wani abu da ya shafi son kafirai da ƙaunarsu da karkata zuciya zuwa gare su da san su da sha'awar rayuwa irin tasu. Wannan ayar tana hana musulmi yin haka. Don haka ayar tana ɗauke da wani gimshiki babba daga cikin gimshikai aƙida ta musulmi, ita ce aƙidar alwala wal bara. Don haka yadda aka ce lallai kada ka so su, kada ka jibinci lamarinsu, to ana ce maka ka so muminai 'yan uwanka, Ka jibinta lamarinka a wurin 'yan uwanka muminai, kamar yadda za mu zo mu karanta. Kai musulmi, waɗanda za ka jibinta lamarinka a hannunsu Allah ne da manzon Allah, sai 'yan uwanka masu imani. Ma'anan alwala alhubbu wan nusra, soyayya da tagomashi da taimako. Lallai ne ka so 'yan uwanka muminai kuma ka taimaka musu. Lallai ne ka so Allah, ka taimaki addinin Allah. Lallai ne ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da shi, ka gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taimaki littafin da annabi ya zo da shi daga wurin Allah, alƙur'ani, ka taimaki sunnarsa, sannan ka gazgata shi, ka yi imani da shi, ka so shi fiye da kowa. Kiyaye waɗannan ababen guda uku su ne abin da ake so kai musulmi ka tabbatar da wala'inka ga Allah da manzon Allah da masu imani. Shi ne za mu karanta can gaba kaɗan insha Allah ta'ala. Innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Dan haka kada ka so waɗannan kafirai. Malamai suka ce duk wani abu da ya jibinci kafirai da so san su da ƙaunarsu irin ta addini, kai musulmi an hana ka, in banda abin da shari'a ta yi togaciya a kai. A sa da ake tabbatar maka da aƙidar wala wal bara, to kuma a gefe guda ana nuna maka akwai abin da shari'a ta bayyana na halaccin mu'amalar kasuwanci da su, da cinikayya, da siye da siyarwa, da mu'amala ta zamantakewar rayuwa yau da kullum, da abin da ya shafi halatta wa musulmi auren wacce take ba musulma ba, ba kitabiya, da son ta so na aure ba so na addini ba. Ku kiyaye, wato so na aure da kyautata wa wanda ba musulmi ba idan ya zan kirista ne ko ba yahude, in Allah maɗaukakin sarki ya kaddari cewa iyayenka ne, ma'ana iyayenka ne amma ba musulmi ba ne, shari'ar musulunci ta wajabta ka kyautata musu. Nan kyautatawa ne ta fuskar ubuwa, ma'ana ihsanul waladi liwalidihi nasrani aw Yahudi. Shari'a ta yadda da haka saboda ayar huquq al'ashara da mun karanta ta a cikin suratul nisa: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn as-sabili wa ma malakat aymanukum. Malaman tafsiri da addini irin su Ibnul Qayyim suka ce kullu man dhukira fi hadhihi al-aya fa haqquhu wajibun wa in kana ghayru muslimin. Suka ce wannan ayar dukkan wacce ta ambata cewa a kiyaye kaza, a kyautata wa wani, a kyautata wa wani, wa bidhil qurba, a kyautata wa iyaye, wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa ƴan uwa, dhil qurba danginka na kusa, ƴan uwanka, da marayu, da makwabci ɗan uwa jar dhil qurba, da makwabci wanda yake baka haɗa komi da shi ba, jaril junub, wasahibi bil jam, abokin tafiya ko matarka a gida, da gwargwadon fassarori da malaman tafsiri suka yi, da bayi da ka mallaka, duka waɗannan malamai suka ce haƙƙinsu wajibi ne ko da ba musulmi ba ne. Kaga ana maganan kyautatawa, ba ƙauna ta addini ba. Ina fata mun fahimta. Don haka ya tabbata a cikin hadithin Bukhari, Sayyidina Umar ya ga wata riga alkyabba ana siyarwa, ya ce ya manzon Allah, law ishtaraita hadhihi, ya manzon Allah, da ka sai wannan alkyabba ka riƙa sa ta idan kai baƙi, haka nan idan juma'a ta yi ka riƙa sawa. Annabi ya ce ai inna ma yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu, me sa irin wannan tufar shi ne wanda bai da rabo a lahira. Shikenan Umar sai ya ajiye ta. Bayan kwana biyu an zo wa annabi da irin waɗannan kaya, imma daga Bahrain ko wani gari. Annabi sai ya ɗauka ya aika wa Sayyidina Umar guda. To wannan kyauta tana zuwa hannun Umar, ya ji daga wurin annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Nan take sai gashi ya zo da wannan riga yana riƙe da ita. Ya ce, ya manzon Allah, na ce kaza ka ce kaza, gashi an kawo ka aiko min, to yaya aka yi? Annabi ya ce, lam u'dikaha litalbasaha, ban baka dan ka sa ba, na baka ne dan ka siyar ko ka kyautar, wato ka kyautar wa wanda yana iya sawa tunda shi ba musulmi ba ne, ma'ana wanda yake ba musulmi ba cikin 'yan uwanka ko danginka, ko kuma ka kyautar ka mai da ni ma na kyautar zuwa gare ka, ko kuma ka siyar ka samu kuɗi. Aka ce Sayyidina Umar sai ya aika wa wani ɗan uwan shi mushriki a Makka. Kaga ba a hana kyautatawa ta zumunci ba. Idan akwai 'yan uwa da kake da su Kirista, kana da yayyi, kana da ƙanni, kana da iyaye, to lallai an hana ka kai kaso su so na addini, so da ake kira da alwilaya, wato alhubbu wan nusra. Amma shari'a ta baka dama ka kyautata musu, hasali ma suna da haƙƙi a kanka na ka kyautata musu. Don haka ku bambance, wannan shine istithna'in da shari'a ta. Don ta yi wani ya ce to amma kuma ai shari'a ta halatta wa musulmi ya iya auren bakitabiya. To yanzu in ya ce yana son ta, gashi Allah ya ce la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, sai a ce to kaga wannan istithna'i ne, togaciya ne da shari'a ta. Ina fata jama'a mun fahimta. To wannan shine ma'anar wannan aya, wallahu a'lam. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da nasara a matsayin waliyai. Ba'dhum awliya'u ba'din, sashen su masoya sashe ne, ma'ana suna taimakawa juna akan faɗa da musulunci da musulmi. Har a wani wuri Allah ya ce in ba ku yi irin haka ba ku musulmi, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Su suna haɗa kai su yaƙe ku, suna haɗa kai su yi wa addinin ku makirci, suna haɗa kai su ƙulla muku jakar tsaba, suna haɗa kai su yi muku kafar angulu. Ma'ana duk da ba'duhum, sashen suna faɗa da sashi, suna ƙin juna, suna kashe juna, amma idan aka zo gurin faɗa da musulmi haɗe kansu suke, an zo faɗa da musulunci haɗe kai suke. Musulmin da ake kashewa a Filistin a yau babban shaida ne akan haka. Yahudawan duniya da manyan gwamnatoci na kiristocin duniya sun haɗe kai suna ta ruwan bama-bamai akan 'yan uwanmu musulmi Falastinawa, kuma sun hana a kai musu kayan abinci da agaji. Don haka ƙananan yara na mutuwa da yunwa, ana halaka mutane, ana kai hare-hare a asibitoci, kuma duk duniya suna gani, ƙasashen musulmi duk suna gani. Ƙasashen da suke iya taɓuka wani abu shine a zauna a yi taro, a tattauna a ga ya za a yi a tsagaita wuta, iyakacin abin da za su iya. A'a, ya za a yi a nemi izinin waɗannan kafiran ta sama a riƙa jefo musu kayan agaji, iyakacin abin da za a iya ke. Yara na mutuwa da yunwa, ana kashe yara banda waɗanda aka kashe. Hatta a rahoton su kafirai ɗin an kashe waɗanda ba sojoji ba, ba mayaƙa ba, fiye da 30,000, fiye da 30,000, kuma ana ji ana gani. Wannan maganar a gurin munafukan musulmi ma suna ganin ta da zaune tsaye ne, ta'addanci ne. Don me za a riƙa yin wannan maganar? Wanda wannan maganar rauni ne fa, wato shine raunin abin da za ku iya yi kenan. A daidai lokacin da Amurka da shugabanta suke taimakawa shugaban Isra'ila a ɓoye ta ƙarƙashin ƙasa, a zahiri kuma sai a nuna muku ai ana matsa mashi lamba ne. Wannan duk yana daga cikin abin da zai fassara maka wato sashen suna taimakawa sashe, suna ƙaunar juna idan aka zo yaƙi da musulmi da kashe musulmi da yaƙi da musulunci.
Ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a aya ta gaba.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة
Na'am.
فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Ci gaba.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبح على ما أسروا في أنفسهم نادمين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fatarar ladina fi qulubihim marad. Allah ya ce za ka ga waɗanda akwai cuta a cikin zukatansu, su ne munafukai, cuta ta munafunci shi ne fatarar ladina fi qulubihim. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga alladhina fi qulubihim marad, waɗannan waɗanda akwai cuta a cikin zukatansu. Wato marad ɗin shine shakkun wa nifaq, zukatansu cike suke fal da munafunci, zukatan cike suke fal da shakka game da addinin Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada, munafikai kenan. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Kaga waɗannan su ne munafukai. Allah ya ce kai annabi za ka gansu yusari'una fihim, suna gaggawar nuna wa kafirai soyayya, suna gaggawa wurin nunar da soyayyarsu ga kafirai, da nuna jibintan al'amarin kafirai, da tarayya da kafirai a cikin bukukuwansu da sha'aninsu da abin da ya shafi al'adunsu da aƙidunsu da addininsu. Yusari'una fihim, yusari'una fihim. Kaga al-musara'atu fil kufr, kaga wannan yayi daidai da ayar da muka tashi akanta, da Allah yake haƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhar rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, sune alladhina yusari'una fihim. Zaka ga waɗannan munafukan waɗanda akwai cuta ta munafunci a zukatansu, yusari'una fihim, suna gaggawar nuna wa kafirai ƙauna da soyayya. Yaqulun, idan ka ce dan me kuke zuwa wurinsu, dan me kuke bayyana ƙauna gare su, dan me kuke son su, dan me kuke tarayya da su a cikin bukukuwansu na shirka da kafirci da kirawa Allah abiban tarayya, dan me kuke haka? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya na zaka ji suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, ai muna tsoron kada wata musiba ta same mu. To in musibar ta same mu, to dama dai muna da alƙawali na za su taimake mu. Nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoron kada wata musiba ta afko mana, ita ce da'ira ɗin. Malamai suka ce ad-da'iratu Ma taduru min makarihi duhur, shine abubuwan da ke afkowa mutum na musiba, wato zamani, ma'ana musibobi irin na zamani. Suna tsoron kada musiba ta afko musu. In ta afko to shikenan dama suna da muhalafa da alaka da waɗannan kafirin. Nakhsha an tusibana da'ira. Wasu malamai suka ce ma'anar nakhsha an tusibana da'ira, wato muna tsoron kada fa waɗannan ƙuraishawa kafiran Makka kada su yi galaba akan Muhammad, kada su yi nasara akan shi, sai ya zama mu shikenan ba mu da wata madafa, ba mu da tudun mun tsira, ba inda za mu riƙe. Don haka bari mu je mu nuna ƙaunarmu ga waɗannan Yahudu ɗin, wala Allah in an yi nasara akan Muhammad to dama dai tuntuna akwai alaƙa, akwai alƙawali, akwai ƙauna, akwai taimako a tsakaninmu da su. Nakhsha an tusibana da'ira. Ko kuma su ce a to ai duka ƙarfin a hannun waɗannan kafiran yake, to ai dukiyar ma duka a hannunsu yake, to ai suke da ƙarfin soja, to ai ƙarfin tattalin arziki nasu yafi, to ai su ne suke juya siyasar duniya, don haka bari mu je mu nuna alaƙa da su, mu ƙulla alaƙa ta soyayya da ƙauna da su, bari mu je mu jibinci labarinsu. Shine nakhsha an tusibana da'ira ɗin. Wato kaga suna ƙulla alaƙa ne saboda wata fa'ida ta duniya. Suna ganin cewa idan wani abu ya same su, ko wasu suka farmake su, ko wata yunwa ta zo musu, ko wata cuta ko annoba ko korona ta afko musu, to shikenan suna da wato uwa a gindin murhu da suke cewa, ma'ana suna da alaƙa da waɗannan. Akwai alaƙa ta al'alaƙatu dauliya, alaƙa ta ƙasa da ƙasa, akwai alaƙa ta zaman lafiya, akwai alaƙa ta ƙauna, akwai jibinci, akwai soyayya. Don haka mun tafi mun mika kanmu gare su ne, mun ƙaunace su saboda muna tsoron kada wata musiba ta same mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da raddi da martani. Allah ya ce fa'asallahu an ya'tiya bil fathi. Allah ya ce tabbas tabbas da sannu Allah zai zo wa musulmi da buɗi, da sannu Allah zai zo wa musulmi da cin nasara da buɗi akan waɗannan kafiran. Fa yusbihu aw amrin min indi, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zo da wani al'amari daga wurinsa, wato shine nasara da tona asirin waɗannan munafukai. Fa yusbihu, to sai waɗannan munafukai su wayi gari alama asarru fi anfusihim nadimin, sai su wayi gari suna masu nadama akan kafirci da munafunci da soyayyar waɗannan Yahudu da Nasara da suka ɓoye a cikin zukatansu. Ay fa yusbihu nadimina ala ma asarru fi mawalatil Yahudi wan Nasara, sai su waye gari suna masu nadama a cikin abin da suka ɓoye a cikin zukatansu, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa muminai nasara. Malamai suka ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce fa'asallahu an ya'tiya bil fathi, malamai suka ce asa yana daga cikin af'al waɗanda suke na raja aljamida, amma a ƙur'ani a cikin lafazin Allah suka ce asa min Allah wajibatu, asa tabbas ne in dai daga wurin Allah ne. Don haka Allah Maɗaukakin sarki da ya ce a kisar Annabi Yusuf, asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a, a sa'ad da Yusuf ya ɓata, ɗan uwan Annabi Yusuf ma ‘yan uwan shi suka salwantar da shi, suka koma wurin mahaifinsu suka faɗa masa, sai daga ƙarke ce asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a. Kaga asa a nan kada ka ce mai yiwuwa, sai ka ce tabbas tabbas Allah zai zo min da su, zai dawo min da su gaba ɗaya. Allah ya dawo da su ko bai dawo da su ba? Ya dawo da su. Kaga asa tabbas ne. Asa rabbukum an yarhamakum, tabbas Ubangijinku zai muku rahma. Kada ka ce mai yiwuwa, asa daga wurin Allah wajibatu, Sai ka ce tabbas Ubangijinku zai muku rahma. Asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Kaga to asa, malamai suka ce tabbas ne. In ka tashi sai ka ce asa, fa asa Allahu an ya'ti bil fath, tabbas Allah zai zo da buɗi. Malamai suka ce lafazin al-fathu, wasu suka ce shine wato al-hukmu bi nasrihi ala man khalafahu. Tabbas Allah zai zo da nasara akan waɗannan da suka saba masa, muminai su nasara a kansu. To kaga sai ya zama abin da munafukai suke jira na afkowan bala'i akan muminai, suna jiran afkowar bala'i akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbas wannan bala'i ba zai afko ba, tabbas Allah zai zo musu da nasara. Kuma tabbas Allah ya zo musu da nasara ɗin, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin suratul Ahzab, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mu'mine ku tuna ni'imar Allah akan ku, idh ja'atkum junudun, ku tuna sa'ad da rundunoni na yaƙi suka zo don su yaƙe ku su gama da ku. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan, sai muka aika musu da wata iska wa junudan lam tarawha, da wasu rundunoni na yaƙi wanda ku kanku ba ku gansu ba, wato runduna ta mala'iku. Kaga wannan yana daga cikin wato fathu ɗin da wasu malamai suka fassara, wato shine al-hukmu bi nasrihi ala man khalafahu. Wasu kuma malamai suka ce a'a, al-fathu ɗin shine fatuhu Makka, shine fatuhu Makka. Tabbas Allah zai zo muku da buɗi, zai sa ku ci Makka da yaƙi, Makka za ta dawo hannunku. Don haka sai ya zama tsammanin munafukai cewa kafirai za su yi galaba a kanku, don haka sai suka miƙa wilayarsu da ƙaunarsu ga waɗannan Yahudu da Nasara. To wannan abu ba zai tabbata ba, tabbas Allah zai ba ku nasara, zai buɗe muku Makka, za ku ci Makka da yaƙi. Wasu malamai suka ce fatuhu a nan shine fatuhu Makka. Wasu kuma malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da alfatuhu a nan shine Allah zai baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama galaba akan dukkan kafirai. Daga cikin misalai na galaba da Allah ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan kafirai, akwai abin da ya faru a tarihi na kashe waɗannan mayaƙa daga cikin mayaƙan Yahudawan Banu Quraiza, da kore waɗannan mayaƙa ko waɗannan Yahudawa na wato zurriya na Banu Nadiri da wato asalin Banu Quraiza. Kaga duk wannan yana daga cikin alfathu alaihi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin haka a cikin suratul Hashri ko kuma suratu Bani Nadir, kamar da malaman tafsiri suke ambatawa. Wanda a ciki in mun bibiyi alaƙar ayoyin za ku ga suna da alaƙa da wannan nasara da Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa muminai, ya ɗora musulmi akan kafirai da munafukai. Saboda munafukai ne suka riƙa ƙarfafa wa waɗannan kafiran gwiwa cewa la'in wato alamtar ilal ladina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Haka suka riƙa ƙarfafa waɗannan kafiran, suka riƙa ba su ƙwarin gwiwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an tahsabuhum jami'an. Allah ya ce za ka zaci kansu haɗe yake. Allah sai ya ce amma ba haka ba ne, in ma kaga sun haɗa kai to wurin yaƙar ku ne ku musulmi, za ka ga sun haɗa kai amma fa wa qulubuhum shatta, zukatansu a rarrabe yake. Allah ce zalika bi annahum qaumun la ya'qilun.
To waɗannan su ne waɗannan munafukai, kuma wannan shine abin da malamai suka faɗi akan alfatahu ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fataral ladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min 'indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Yanzu tsakani da Allah jama'a, bar ne tambaye mu, yanzu waɗanda muke gani a cikin musulmi ko waɗanda suke amsa sunan ilimi da malanta, muke ganin su a cikin coci-coci da wuraren ibada na Kiristoci, ana bukukuwan Kiristoci tare da su, duk wani abu na Kirista in ya tashi za a gansu tare, za a gansu suna mitin tare, suna kaza tare, suna kaza tare. Tsakani da Allah jama'a, yanzu wannan ba musara'a ba ne, ba gaggawa ne zuwa ga ƙaunarsu? Wannan ba alama ce da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a zahiri ba? Idan ka ce dan me kuke haka, sai ka ji suna baka amsa irin yadda waɗannan munafukan suke ba da amsa. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, ko kuma su ɗebo waɗannan umumat ɗin, sai ka ji sun ce to kai baka siyan kaya a hannunsu, baka ciniki da su, baka siye a hannunsu, ba sa siya a wurinka, kuma suwa suke kera jirgi, suwa suke kaza, suwa suke kaza, suwa suke kaza. Duk wannan yana daga cikin shubuhohi na waɗanda suka bayyana da sifa ta munafunci a cikin waɗanda suke kiran kansu musulmi, ko suke kiran kansu malamai, ko suke kiran kansu su ba 'yan zafin addini ba ne, ko suke kiran kansu kaza, ko suke kiran kansu kaza. Wannan duka alamomi ne na munafunci. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare. Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 53 ya ce, wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Wa yaqulu alladhina amanu, Allah ya ce sai masu imani muminai zaka ji suna cewa a ha'ula'i, yanzu waɗannan munafukan su ne allazina aqsamu billahi jahda aymanihim, su ne suka riƙa dagewa suna rantsuwa, suna ƙure rantsuwa, suna cewa innahum lama'akum, lallai su munafukan suna tare da waɗannan, wato waɗannan Yahudawa. Ma'ana jahada aymanihim din wato shine jahadul ayman, wato sun kai matuƙa gurin rantsewa da Allah cewa su fa suna tare da ku. Ma'ana munafukai suna cewa Yahudu muna tare da su, haka suke cewa. To waɗannan munafukan su ne suka kai matuƙa gurin rantsewa da Allah, suna cewa waɗannan kafiran ai muna tare da ku. To shine mumine suke cewa waɗannan munafukan yanzu ku ne kuke rantsewa, kaiwa matuƙa gurin rantsuwa cewa kuna tare da waɗannan kafiran. Allah Maɗaukakin sarki ce habitat a'maluhum, lalle waɗannan munafukan ayyukansu gaba ɗaya sun lalace, ayyukansu gaba ɗaya sun lalace. Fa asbahu khasirin, don haka sai suka wayi gari suna masu hasara. Kaga babu hasarar da ta kai kana da'awar musulunci, baka damu da aƙidar addini ba, baka damu da aƙidar musulunci ba, ka tafi kana jibintar kafirai, duk sallolinka da azuminka da zakkarka da zumuncinka da ciyarwarka da kazanka da kazanka, ka wayi gari duka sun lalace saboda ka koma kana jibintar al'amarin kafirai, ka koma kana son su, ka koma kana ƙaunar su. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Nan za mu kwana sai gobe in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu, sai mu tashi aya ta 54, a inda za mu ji Allah Maɗaukakin sarki zai yi kira ne zuwa ga masu imani cewa cikin ku wanda duk ya ridda ya bar addininsa, to tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai zo da wasu mutane waɗanda Allah yana son su, su ma suna son Allah, masu ƙanƙan da kai ne da tawalu'u ga muminai ‘yan uwansu, Masu izza ne ga kafirai, suna jihadi a hanyar Allah, kuma suna tsayuwa da bayyana gaskiya, ba sa tsoron zargin mai zargi. Allah ya ce waɗannan mutane falala da Allah ya ba su, wannan falala ce daga wurin Allah, yana bada ta ga wanda ya so. Allah shi ne mayalwaci a cikin falala, kuma shi ne masani ga wanda ya cancanci ya ba wannan falala. In Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu tashi kan wannan aya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da imanin mu. Allah ka tabbatar da dugadugan mu a cikin musulunci, ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah muna roƙonka ka ƙara ƙaunar 'yan uwanmu muminai musulmi a cikin zukatanmu. Allah ka ƙara ƙiyayyar kafirai a cikin zukatanmu. Ya Allah muna roƙonka 'yan uwanmu musulmi waɗanda aka danne su, aka yi musu fin ƙarfi a yankin Gaza ta Filistin, Allah muna roƙonka ka kai musu ɗauki, Allah ka kai musu agaji, Allah ka zama gatansu. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Akwai 'yan uwa da suka kyautata mana zato, suka nemi mu saka su a cikin addu'o'i. Akwai wani ɗan uwa yana fama da larurar ido, ya ce da Allah mu saka shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Sannan akwai wani ɗan uwa shi ma yana fama da larura ta matsala a ƙashin bayan shi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka ba shi lafiya. Allah ka san buƙatunmu da na kowa, Allah ka biya mana ka biya musu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina fi man hadait وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين.